Tunan kuma an bayyana ilimin manya a matsayin jigo a fannin bunƙasa ci gaban ilimi da rayuwar al'umma tun daga tushe. Shugaban zantarwa na Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa ne ya bayyana haka a yayin bikin ranar yaƙi da jahilci ta duniya da kuma ƙaddamar da Farfesa Fatima Muhammad Umar a matsayin mace ta farko da ta shiga zauren tarihi na jami'ar na mashahuran mutanen da suka tabbatar da ci gaban ilimi na manya a faɗin duniya. Amina Yahayadin ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Farfesa Haruna Musa ya ce sun sa ɗan ba a kan ci gaban ilimin manya a ƙoƙarin da ake na tabbatar da ilimi ga kowa da kowa domin ci gaban al'umma. Jami'ar Bayero ta Kano ta ɗau aniyar faɗaɗa ilimin manya fiye da harkokin karatu a cikin jami'ar. Shugaban jami'ar ta Bayero ya kuma bayyana dalilin da ya sa suka karrama Farfesa Fatima Muhammad Umar. A nasa ɓangaren, shugaban sashen koyar da ilimin manya na Jami'ar Bayero ta Kano, Dr. Auwalu Halilu, ya ce tsarin manhajar koyar da ilimin manya ya haɗa hadda ilimin almajirai.
To daman dai yau 8 ga watan 9, a ko da yaushe duk duniya ana irin wannan taro.
Na'am.
Amma sai muka ga to me za mu yi don ƙara inganta wannan taro, shine mu fito da wannan baiwa Allah da ta yi sama da shekara 40 tana koyarwa a Jami'ar Bayero, har ta kai matakin profesa.
Na'am.
Sama da shekara kusan 20 yanzu tana profesa.
Na'am.
Kuma kun ji a tarihin ta ma aka nuna cewa tana ɗaya daga cikin farkon profesa a mata a jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano.
Na'am.
To mu karrama ta, mu nuna mace za ta iya kaiwa duk mataki da ake tunani na ilimi in dai ta jajirce, ta daure.
A nata ɓangaren, wadda aka assasa wannan taro domin ta, Farfesa Fatima Muhammad Umar ta bayyana jajircewar da ta kai ta ga wannan matsayi. Farfesa Fatima Muhammad Umar, wadda ta riƙi muƙamai daban-daban a matakin jagorancin jami'a da matakin gwamnatin jiha da ta tarayya, ta bayyana yadda take ji game da wannan karramawa.
Gaskiya dai na farko dai akwai godiya ga Allah. Na biyu akwai tallafin iyaye. Iyaye sun ba da gudunmawa sosai, sun kuma ba da goyon baya. Har aka zo aure, shi ma mai gida ya karɓa. Su ma suka ba da nasu gudunmawar, kowa ya ba da gudunmawa. Kusan har na fara aiki, in fact har na yi digiri na biyu, komai na karatu yi min ake. Ko miji ya mun ko baba ya mun, ko miji ya mun ko baba ya mun. Sai da na fara aiki sannan na fara digiri na biyu, na uku. Sannan ma zan ce na fara ɗaukar nauyin wasu abubuwa na na karatu. To kin ga miji yana yayi, miji da iyaye sun ba da gudunmawa, sun tallafa, sun taimaka min sosai kuma sun ba ni goyon baya. Saboda a lokacin da mutane da yawa, mazansu ba su ba su goyon baya ba, ba su yadda ba, ko kuma an yadda, sai daga baya ko a cikin ana tsaka da yi sai a zo a katse, miji ya ce ke ni na gaji da sauransu kaza kaza. So kin gani, alhamdulillah, har na yi na gama, har na kama aiki, har na zo yau wannan ƙalubalen ban fuskance shi ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Amina Yahadin.